ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وعظيمنا وشفيعنا محمدا صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم وبارك تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، الحمد لله، muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya gwada mana wannan safiya, safiya ta Laraba, ita ce 8 ne ko? 8 ga na? 8 ga watan, ba laifinka ba ne, 8 ga watan 10, 2025. A ci gaba da karatun darasin usulul fiqhi cikin littafin Alwajizu fi usulul fiqhi, don a san Alwajiz, akwai wani Alwajizu fil fiqhi. Shi yasa nake yawan maimaita Alwajizu fi usulul fiqhi, laysa Alwajizu fil fiqhi, na Dr. Abdul Karim Zaidan rahimahullah. A cikin kunarin usul fiqhi shine muna far'u thalith, shine annahyu. Mun karanta al'amru da tafasil umurni da rabe-rabensa, da umurnin yakan hukunta a yi gaggawan aikatawa ne ko a'a, haka ne? Haka nan umurni wanda baya karewa sai da shi, shine ma la yatimul wajib, duk a cikin babin umurni ya kawo su. Hal al-amru yaqtadi takrar, hal al-amru yaqtadi al-fawr aw at-tarahi, duk wannan mun karanta. Shin umurni duk sanda aka yi shi yana bukatan a yi gaggawa ko kuma a maimaitawa? Muka bayani a satuttuka da suka wuce, alhamdulillah, daidai gwargwadon fahimta. Yau da izinin Allah mun shiga babi na uku, shine annahyu. Don da dama daga amru wan nahyu shine musulunci. To zan muna nan akan maganan hani. Lafazin hani in ya zo, me yake tattare da shi? Hukuncin me yake kunshe cikin hani? Kuma wasu ma'anoni ne su hani ke da shi? Hani yana da ma'anoni masu ɗimbin yawa. Shin wace ma'ana ce wacce aka buga hani don ta? Ana buga bulok ina don gini ne ko? To bulok ɗin ba kashi kashi ba ne. Akwai inci 6, akwai inci 9, akwai wanda mai huji hujin nan, akwai wanda aka yi maras ma huji, wanda ake ci abin bayan gida da makamantansu. Amma dai su duk su haɗu suna wajen me? Wajen bulok. To wai da wane moli ne musamman aka buga annahai, hanin nan? Shin inci 9 ne kaɗai, ko kuma a inci 6 ma zai shiga ciki, ko har wannan mai huji huji, mai sunan shi ma, fancy block ɗin nan, ko kuma wannan maras ma ramuka shi ma zai shiga ciki? Ta ce a asalin block dai an faɗi block to kaza ne, sai dai daga baya wannan mai huji huji ya shigo ciki, wancan ma mai wanda ake ɗaura bayan gida da ya shigo ta wani dalili. To wannan shine maganar da za mu yi shi yau. Umarni in an yi hani, shin hani kawai yana nuna me? A bari haramun kawai kullum, ko kuma yakan karɓi karahiya? Karahiya din kadai take karahiya, ko dai akwai karahiyatu tanzihi, ko kuma akwai karahiya kaza kaza? Wannan shine abin da za mu karanta shi yau bi iznillah. Bismillahir rahmanir rahim. Al-far'u الثالث النهي. النهي في اللغة. A kullum sai asali kun ga duk ilimi, duk inda ya kewaye an maishe shi lugha tukunna zai hukunta shi. Annayu fil lughati al-man'u, ko an hana abu kaza. To a lugha ba haramun ciki, babu makruh na lugha kam ba ruwansa. Kar ka tashi gunnan, shikenan magana ƙare. Ko kar baka tafi ba, kar lokaci kaza ya zo ya same ka a wuri kaza, kaga duk wannan hani ne. Amma yanzu a ƙarƙashin wannan akwai haramci, akwai karahiyya. Kaga na lugar nan shi bai da hukunci. To waɗanda suke son su kafa hukunci su ne a amru da nayu, su ne malaman usulu. To su kuma za su yi definition na nayu saɓanin na wa'annan, tunda su yanzu hukunci suke so su gina a kai, wa'annan kuma fassara kadai suke yi. To ‘yan fassara dai sun ce mana alman'u wa summiya al-aqlu nahayatan, domin ana cewa al-aqlu an-nahaya, wato hankali, an ambaci hankali da hani li'annahu yanha sahibahu anil wuqu'i fi ma yukhalifu al-haqqa was-sawaba. Duk sanda kaji an ce hankali, an ce masa al-man'u ko an-nahyu, domin hankali ana ce masa an-nahyu da Arabiya. To me yasa suka ce eh, ai hankali yakan hana mai shi faɗawa cikin abun da zai saba ma gaskiya da kuma hana shi faɗawa abun da zai saba ma daidai.
Domin duk sanda ka fita da abun da yake yin daidai, kana zuwa mene? Kuskure ko? Duk sanda baka yi daidai ba, ka yi me kenan? Ka yi kuskure ne. Duk sanda baka yi gaskiya ba. Na'am. To za mu ce nan ba rashin gaskiya ba, ka yi barna. Wato alhaqqu diddul batil, ba alhaqqu diddul kadhib ba. To, wa fi istilahi, to kun ji dai su suka ce lugha dai hana abu, kar a je a yi ba a daidai ba, kar a je ba a yi, kar a je a yi barna. Hankali ne yake hana ɗan adam wannan, ko? Ba muna zaune hakan nan a cikin mun nan, babu wanda zai tashi ya barna yanzu a gari ya waye, la a gidansa ba a waje, ba zai yi ba, saboda yana da hankali. To hankalin ne yake hana shi. Shi ko marar hankali, in gari ya waye barna nawa zai yi? Me ya hana, me ya sa shi yayi? Ba shi da hankali ne. Saboda haka kenan an ce ma hankali annahyu huna, saboda yana hana mai shi afka ma laifi. Allah sa mun gane. Wa fil istilahi, yanzu to mu dawo kan inda muke yanzu. Bukatar mu zuwa ga annahyu huna gun manufar malaman usulu. Suka ce ɗalabul kaffi anil fi'li ala jihatil isti'la'i. Wannan shine annahyu gunsu. Hana ne, neman ka kame daga barin aikata aiki wanda kuma ta fiskar wato fin ƙarfi, wanda ya ce ma ka barin nan ya fi ƙarfinka. To shine shari'a. Shari'a ta ce kar ka yi. Akwai ranar da za ka ɓuya ma ka yi ne? Saboda shari'a ta in baka hannu ba, ita kuma za ta tana da wani abu da zai magance ka. Ba kwa gani dokokin da ake sanyawa na ƙasa ƙasa da ƙasa, ko dokokin cikin ƙasa, ko dokokin ƙaramar hukuma, ana faɗa saboda fin ƙarfi. Shikenan an ce kar ku shiga kasuwa, sai ba za ku shiga ba. Ku shiga man. Na? Ba za ka je man. Saboda kuma za ka ga alaman fin ƙarfin a wurin. Yawwa. Ba inda ka iya. To wannan shine akan fiskar fin ƙarfi, isti'la. Abu yana akwai ɗaukaka, sama da kai yake. Kamar da muka ce umurni baya zuwa ya zama karɓi sunan umurni sai ga wanda yake sama da wanda zai bashi umurni. Haka kuma hani, wanda bai fi ƙarfinka ba bai sai hana ka ba. Kai za ka yi ma don ka ɓata mai rai, amma in ya fi ƙarfinka kuma har abun da ba za ka iya ba ma sai ka yi. Shi ne ɗalabul kaffi anil fi'li ala jihatil isti'la'i. To bi siga, amma dai yana da siga. To siga ka ɗauki wannan maganan, as-sigatu addallatu alaihi, sai a samu siga wacce take gwada hakan, lafazin ake nufi. Kamar misali a ce ka bari, kar ka yi, wannan sigar tana gwada ne hani, tana gwada hani ne. Ka bari, kar ka yi, ko a ce duk wanda ya kuskura ya yi, ya haɗu da abu kaza. Wannan hanin za ka ji a jikin jikinka, za ka ji shi. Yanzu da abin da ya rage ka shiga cikin abu kaza da aka yi narkon nan, kawai rashin aikatawa ne. Wa man yaf'al zalika yalqa athaman yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhanan. Zaka walakanta, zai sha azaba, zai kaza, zai kaza. Kai ka san wannan hanin ba na wasa ba ne. To wa min sirrin nahyi, to shi hani din yana da lafuza. Duk inda ka ji an ce ma sigar nan, wato alfaz almusta'amala, lafuzzan da aka amfani da su wajen isar da saƙon hani din, to su suke hukunta hanin wani iri ne. Bari ku ji, akwai siga da tafi kowace shahara, ita ce kar ka yi, shine hani, la taf'al. Kamar da Allah ya ce wala taqrabu zina, wala taqrabu az-zina, kamar da Ibn Kathir al-Makki fa, ba Ibn Kathir mai tafsiri ba, kun san mutane akwai matsala. An ce Ibn Kathir sai wani ya ce mai tafsiri ne, ai ya duba tafsiri bai gan shi ba. Alhali ba shi Ibn Kathir al-Makki ma abocin riwaya ne, wanda yake da Bazzi da Qumbul almajiransa. To haka yake karanta shi, wala taqrabu zina.
Allahu a'lam, wannan kuskure ne, kar in shiga cikin gonar da ba ta ba. Wa minha nafyul hilli, na daga cikin sigan hani a ce wannan abun bai halatta ba. To an nuna kar ka yi ne. Nafyul hilli ko? La yahillu lakum an tarithu nisaa karhan. Bai halatta gare ku ba kuke gadon mata dole, tilas ku gaje su tilas. Kaga wannan la yahillu nan hana aikata aikin ne. Wani aiki ne? Shine gadon mata. Allah madaukakin sarki ya ce, wa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du. Me yasa yayi wannan damman nan? Bai ce min ba'di ba. Alhali min ne kuma ga ba'du kuma. Wa ya ce? Me dalili? Wa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du. Ai bai ce min ba'di ba. Harfin jarra yau ya tashi aiki kenan? Ko kullum haka kuka karanta shi, ba kwa tambaya, ba ku damu ba. Wannan shine abin da kullum nake magana kansa. Kai ba za ka ba ƙwaƙwalwanka ‘yanci ba. Ka karanta huruful jarri ko ba karanta ba? Mimun in ya zo, abu ya zo, ai ismi ne na zarfi a nan gun. Ba'du ai ismin zarfi ne, suna ne. Me yasa bai juya shi ba? Akwai maganganu a ƙarƙashin wannan wurin. Wato ba, idan ya saki matarsa bayan suka zama uku, to ba za ta kuma sake halatta gare shi ba bayan saki. Akwai wani abu da aka cire a nan gun. Ma'ana, fala tahillu lahu min ba'di talaqi. Sai aka share at-talaqi ne. To share at-talaqin ne da yake an kaddara shi a ƙudurce yake cikin rai, shi yasa aka masa damma. Hatta tankiha zawjan ghairahu, sai ta je ta aure wani mutum da sunan miji ba wannan ɗin ba, sai ta auri wani kuma. Hadisi kuma sai ya ce to ba ai auren kuma aure, akwai aure al-lughawi yayi, akwai kuma aure haqiqi, akwai aure majazi, akwai aure da Allah. Menene aure majazi? An daura aure, an daura wani aure da wani da wance aure, sun shiga tare? Shin mujarrad an daura aure sai su shiga tare? A daura aure wani abu daban ne, saduwa su ko wani abu daban ne. Ko? To sai ake to hadisi kuma zai ƙara mana bayani wani irin saki ne nan, kuma wani matar in ta je ta auri mijin wani irin aure tukunna zai haramta tsakanin wayannan. Sai aka ce hatta tazuqa usailatahu wa yazuqa usailataha. In sun yi auren sai sun sadu tukun, sai su kwanta shimfiɗa ɗaya tukunna. Shine zai haramta, zai halatta wa mijin farko in wannan ɗin ya sake ba, ko bai sake ba shikenan. Watta'abiru, wannan wato lafazin da aka yi amfani da shi wajen la taqrabu, la fala tahillu guda biyun nan, ku dube su sosai. Lafazin da aka yi amfani da shi lafzun ne yadullu limaddatihi ala nahyi wat tahrimi. A dai inda aka ajiye shi nan, kai da kanka zaka gane cewa an hana ne, haram, hani na haramtawa ne. Kun ji ko? Ka qauli ta'ala, wa yanha anil fahsha'i wal munkari. Kun ga nan lafazin yadullu ala maddatihi an-nahyi wat tahrim. Wa yanha, Allah na hana. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa yanha anil wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i, wa yanha anil fahsha'i. Kaga can yayi umurni, nan kuma yayi hani. To yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wa qawluhu ta'ala, shi ma wannan maddarsa hani ne da haramtawa. Hurrimat alaikum ummahatukum. Wannan ma hani ne karara na haramtawa. To wannan duka lafazi ne muke tafiya da shi yanzu. Akwai wasu lafazan da za su zo da ba da irin wannan ba kuma hani suke nufi. Saboda haka ana so a wayar ma da kai duk sanda ka ga irin wayannan alfazu ka gane cewa su ma hani suke yi. Wa qad ya'ti nahyu bi isti'mali sigatil amri dallati ala nahyi. Kuma za a zo fi'ili amri kuma da na hani a cikinsa. Kamar misali qawluhu ta'ala, wa dharu zahiral ithmi wa batinahu. Wa dharu zahiral ithmi, zunubi na ɓoye da na bayyane duka ku bari.
Wazaru, kaga nan lafazin umurni ne, amma umurnin na ka kare, ka kame hannunka daga barin zahiral ismi wa batina. Wannan shine siga da zai zo shimfiɗa mana yanzu, wanda za mu ji hani da yake kunshe da shi. Mujibun nahi, shin hani in ya zo me yake hukuntawa? Haram, karahiya, shine mujibun nahi. Wai me yake hukuntawa hani in ya zo? Sai ya ce sigatun nahayi istu'milat fi iddati ma'ani. Kaga wannan furushi na hani ɗin nan an yi amfani da shi a ma'anoni mabambanta, ba ma'ana ɗaya ba ne. Kat tahrimi wal karahati. Kaga akwai tahrim, hani ne, akwai karaha, hani ne, wato hani mai ma'anan karaha kai. Akwai hani mai ma'anan haramun, akwai hani mai ma'anan karahiya, akwai hani mai ma'anan addu'a. Mafhum? Akwai mai ta'asisi, wato ta'yisi, kar ka ɗebe tsammani. Akwai kuma na irshadi wa ghairiha. Mun samu guda huɗu ko? Tahrimu, karahiyatu, du'a'u, ta'sisu, irshadu. Ko biyar ne ne? Biyar. Tahrimu, karahiya, addu'a wa ta'yisi wal irshadi. Yace hadda akwai wasu ma banda wayannan ne. To ai yanzu kan a bar mu mu riƙe wannan din ma tukun ko? Fa min al-awwali wala taqrabu wala taqtulu, shine haramci kenan, shine awwali. Ka dinga bin su yadda suke a baya can. Fa min al-awwali, wato lafazin da aka yi amfani da shi wajen hani na haramun gashi nan, wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kaga harrama Allah, Allah ya ce kar ka taɓa rai, Allah ya haramta a taɓa ran. Kaga wannan hani na haramun ne, ba ranar da zai ƙaura. A cikin suratul Isra'il aya ta 151. Wa min athani, wa min athani, madalla, ina so da Allah mu tafi tare ne. Wa min athani karahiya, gashi na ya koma kan wancan a waƙa ƙirga ma guda biyar ne. In an ce thalis kuma ka san du'a ne, in an ce rabi ka san tayizi, in an ce khamis ka san irshadi ne. Ina so dama ku tafi kan wannan tukunna. Wa min al-thani ay al-karahiyatu kenan ko karahatu. Shi kuma qauluhu alayhi salatu wassalam, la tusallu fi mabarikil ibili. Wannan karahiya ce, ba haramu ba ne. Kada ku yi sallah a inda raƙuma suke kwanciya, wato a garken raƙuma. Wani hadisin ya zo cikin Sunan Abi Dawud da hadisin Musnad na Imam Ahmad daga hadisin Bara bin Azib. Annabi ya ce kar ku yi sallah a garken raƙuma. Wasu malamai suka ce ai suna yin al'ada ne, shi yasa hani ya zo. Raƙumi yana da kamaiceciya na ɗan adam wajen yin al'ada. Sannan kuma saduwarsa da matarsa shi ma yana kwatankwacin irin na ɗan adam. Saboda haka akwai najasa a wurin, yasa suka ce kar a yi, shari'a ta ce kar a yi. To je. Wa min thalitha, wa min thalith addu'a. Ina yake du'a? Rabbana la tuzigh. Na ga Imam Qurtubi ya faɗi wani abu a tafsiri wanda shi kaɗai na ga ya faɗi wannan magana a gun wannan wuri, cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Ya Allah, muna roƙonka kada ka, kaga yanzu tunda Allah ne ka ce, baka za ka ce bashi umarni kar yayi ba, sai dai ka ce kana roƙonsa dai. Allah, muna roƙonka kar ka mana kaza kaza kaza. Kaga sanda ka kaskantar da murya ai, don shi baka isa ka ce kar yayi ba, sai dai ka roƙa ya ma alfarma. Yawwa, rabbana la tuzigh qulub, ya Allah, muna roƙonka kar ka karkatar da zukatanmu. Da me kake ji? Da izza, isti'la'i ne, kai isti'la'i man ka gani. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, hab lana, nan ma umurni kake bashi, amma umurni na isti'la'i ne. Hab lana min ladunka rahma innaka antal du'a, addu'a kake. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa, ba ma a tafsiri ba, a cikin littafin sannan mai shuhura shine wato an samu matsala. Tazkiratu, yawwa, Tazkiratu Ahwalil Mauta wa Azabil Qabr. Sunan littafin At-Tazkira, wani ƙaramin littafi ne da kaɗan bai wuce wannan ba hajiminsa. Shi maganar lahira ne zalla, daga fitar rai kafin aljanna ko wuta. Abin da ya karantar kenan a cikin At-Tazkiratu fi Ahwalil Mauta Wato tunatarwa kan yanayin mamata da azaban kabari da abin da yake biye da shi na rahaman aljanna. To a ciki na gani ya ce lokacin da ɗan adam ya zo ransa zai fita, wani fa kowaye wai shaidan zai zo, eh mana, zai zo ya yi bankwana ba, wato zai aikin ƙarshe na ɓarna. Tunda ai wasu shaidan ya rayu a duniya da su ba sa ɗasawa, sai ya fi ƙarfin su, sun fi ƙarfin shaidan. To wanda shaidan ya fi ƙarfin da dama, me zai kawo shi ranar mutuwa in banda ya zo ya ƙarasa shi kawai? To amma akwai waɗanda su sun tsaya jajircewa da faɗa da shaidan ne. To yana neman fursa ta ƙarshe, daman ƙarshe ke nema. Zai zo ya ce to wane kuma Imamu Qurtubi ya ce abin da ya fi mamaki zuwansa da sifan ɗayan mahaifan mutum in sun riga shi gidan gaskiya. Kaga wannan fa wani wallahi wata gaba ce da in ba Allah ba babu wanda zai kuɓutar da mutum a nan. Shaidan zai zo da sifar mahaifin mutum, bayan ko mahaifin ka san ya riga ka gidan gaskiya, sai zai ce ma wane, ai ka gane ne, ai ni na haife ka, ka san dai ba wanda yake son ka a duniya dai sama da ni ko? Eh, to bari in gaya ma gaskiya, ba na riga na zuwa lahira na riga ka ba? Eh, to ka ga maganar da aka yi, maganar wutar aljanna, duk maganar banza ne. Ai mu mun je mun gani da ido, duk ruɗu ne kawai. Kuma mutum rai na shirin fita ake masa wannan kuma da sifan mahaifi. Shedan zai iya yi ko ba zai iya ba? Zai iya. Wato ƙoƙarinsa a nan, in ya samu ka saɓule a nan gun, shikenan. Shi yasa sai ya ce shi ne ma'anar hadisin Ibn Mas'ud, hatta yakunu bainahu wa baina illa zira. Anan ne akwai jaraba mai munin gaske a wannan wurin nan, sai wanda Allah ya so. La haula wala quwwata illa billah. In mutum ya ki, sai ya canza, sai ya dawo a sifar mahaifiyarsa, kuma ita ma ta yi magiya, ta yi magiya, ni na haife ka, na shayar da kai nono, ba wanda ya kai nisa, kaza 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 kaza. Abun nan da ake cewa fa na musulunci nan fa ba fa magana gaskiya ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ya samu mutum ya yadda masa wannan wurin, to yaushe zaka koma ka gyara? Shikenan. To a nan ne Ibnu Abbas ya ce, Ibnu Abbas ya ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Wannan zaighin, wato zamiyar kafan na nan ne. In ma na baya akwai, to wannan ga na ƙarshen kenan. Allah muna roƙonka kada ka zama da kafan mu ranar da kafa take zamewa. To hab lana min ladunka rahma, a nan sai shi Ibnu Abbas ya ce, in ji Imam al-Qurtubi, sai ya ce za a turo mala'ika ne sai zai fatattaki shaidan ne. Shi ne hab lana min ladunka rahma. Sai mala'ika ya zo ya fatattaki shaidan ne. Shi yasa ma suka ce idan ka zo gun muhtarar, wato istihdari, wanda mutuwa ta zo mai, kar ka ce masa ka faɗi kaza da umurni, domin lokacin yana karɓar wani umurnin kuma yana kau da kai cewa kar ya yarda ya mutu da musulunci. Ana ba shi umurni, kai kuma ka ce faɗa. To kaga in ya zo daidai wancan ya yi umurni, ya buɗi bakinsa wajen amsa wancan ba zan yi ba, mutanen da suke raye da shi kuma sai ce ai an ce masa ma ya kalman da ya ce ba zan yi ba. Kaga an samu matsala. Ko da ko ya cika da imani, amma ya bar baya da ƙura, domin wancan tsakaninsa da Allah ne kaɗai ya san shi. Amma wanda aka gani a fili sai ce an gaya baban su wani, inna lillahi wa inna, an gaya masa ba ce la ilaha ce ba zai ce ba. Saboda akwai matsala gaskiya jama'a. To Allah muna roƙonka kada ka zama da kafan mu. Wannan addu'a ce. Sai na tayisi ɗaya da kewa ɗaya da tsammani. Wa min rabi' ko shine qawluhu ta'ala la ta'tadiru, ku rufe bakin ku. Kaga an ɗaya da tsammani. La ta'tadiru, kar ma ku kawo wani uzuri, kar kafartum ba da imanikum ne ko la tadiru al-yawma inna ma tujzauna ma kuntum ta'malu. Kar ku ce za ku kawo mana wani uzuri a nan ku yau wuta za ku. Wannan kaga maganan wani abu na tsammanin za a samu wani rama yanzu duka ya fita. Har kuma hani ne, an ce kar ma su yi tsammanin za su samu rahmar Allah nan gu yanzu. Magana ta ƙare, an rufe ƙofa. Allah ka tsare. Na biyar shine irshadi. Allah ya gwada ma ya za ka yi. La tas'alu an ashiya'a. Ai wancan kaga ba addu'a bace, ba hani ba ne na haramci, ana gwada muku Qur'ani in yana sauka, duk abun da kuka tambaya za a zo muku da amsarsa. Wani abun in kun tambaye shi ba wajibin ku ba ne, ba addini ba ne, amma in kuna tambaya sai da Qur'ani ke sauka, Allah kuma amsa zai. Wataƙila ku tambayi wani abu wanda da in ba ku tambaye shi ba ku ji shi ba, ba matsala. Amma tun da kuka tambaya, za a ba ku amsa. Amsan ko hala ta zo ba ta muku daɗi ba. Saboda haka kar ku yi ta ma tambayar tukunna. Kaga wannan irshadi ne, kar ka yi. Saboda haka jama'a mufassirai yana da kyau su san wayannan matsalolin ko bai da, tunda umurni ne kashi kashi. Kaga zai zo, shi yasa a tafsiri zaga an ce hadha nahyu lil irshadi wa hadha nahyu lit ta'yisi wa hadha nahyu lil kaza, haka za su dinga ce. To kai ko baka taba zuwa makarantan ware nahayi ba, sai ga to abun yana da kawo mutum damuwa. Ka je gun masu fassara ma tafsiri don za azumi ya kusa, su ma sun ce ma hadha na lil irshadi, ya ce wannan na irshadi ne, an yi wuce ga to wani irshadi, wannan na ta'yisi ne, wani ta'yisi ba yi bayani ba. To kai ma fa in ka zo ba wani bayani da za ka yi mutane, ko haka ka ji aka fassara, kai ma haka za ka, tunda ma hikaya muke, mu ba tafsiri muke ba. To an sha tafsiri. To sannu. Wala khilafa wal khilaf al ma'ani ko wal ikhtilaf, duk zaka irin karanta shi. Wal ikhtilaf al ma'ani allati yustamalu fiha an-nahyu, tunda dai an samu saɓani na wato ma'anonin da aka yi amfani da su wajen ma'ana. Yanzu ka ji guda biyar, an samu saɓani ko ba a samu ba? Yanzu kenan kullum nahin ƙwaya ɗaya ne. Ya ce saboda haka ikhtalafa ulama fi ma'anahu haqiqi, shi yasa malamai suka samu saɓani kan ma'anansa na haƙiƙa. Tunda ai kai ma ka ji yanzu, wanne ne zaka ce na haƙiƙa cikin guda biyar ɗin nan? Na isti'la'in ne, na tahrimi, ko na karahiyya, ko na du'a, ko na ta'yisi, ko na irshadi? Wanne ɗaya za a samu saɓani ko ba za a samu ba? To ya ce to saboda haka ne malamai suka yi saɓani kan ma'anarsa na haƙiƙa. Ai abin da yake nufi da ma'anarsa na haƙiƙa, me yake hukuntawa in an hana nan? Hukunci mai na haram, hukmuhu shine mujibuhu din, ai fi ma yadullu alaihi nahyu. Wai in hani ya zo nan, me yake nunawa ne? Idza tajarrada anil qara'in, musamman ma in an ɗebe masa dukkan wasu dalilai. Qala fa qala qaumun, wasu mutane. Wannan qala qaumun ɗin nan ya kawo shi ne a babin tankiri. Menene tankiri ya jama'a? A babin wato mutanen ya rena magana, ya rena zancen su. Shi yasa duk sanda ka ji an ce qala qaumun, to mutanen ne maganar tasu bata kai a yi izina da ita ba, amma dai a babin adalci za a faɗi su ma sun ce. Ta ce wasu mutanen da ba san ko su waye ba sun ce. Kaga daga nan ma ka fara sare hujjar su, kafar su ma a babin hujja. To sai ya qala qaumun, shi yasa ya kawo shi nakira. Wa qala qaumun, tankiri ne yana nufin nakira. Wa qala qaumun yani ghairu ma'rufun. Suka ce innahu yadullu ala karahiyyati. Kun gani ko? Suka ce ai nahi duk inda ya zo karahiyya ne kawai. Kaga dole zama qala qaumun. Yawwa. Wa hadha huwa ma'anahu al-haqiqi. Suka ce ai wannan in kana neman ma'anan hani na hakika kenan karaha. Yace wala yadullu ala ghairiha illa bi qarinatin. In kaga duk sanda kaga wani hani ya fita daga karaha ya tafi wani abu daban, to sai da dalili. Suka ce, kun riƙe magana su? Wasu mutane suka ce duk inda ka ji lafazin hani, ma'anarsa na haƙiƙa karaha ne. In ka ji ya fita daga karaha ya koma wata ma'ana ta daban wanda muka ƙirga yanzu nan, to wani dalili ne. To ku riƙe nasu aiko. To wa qala akharuna, su ma qaumun din ba. Wa qala qaumun akharuna. Allah ina so ku koyi jin larabci ne sosai jama'a. Wa qala qaumun akharuna, sai aka share qaumun din. To har yanzu da su din ma dai magana tasu haka haka take. Wa qala akharuna, wasu mutane su ma sun ce. Kaga an amma amana an dai kawo mana me suka ce ko, amma suna wa kaji an kama? To rashin isassu ne yasa da kuma rashin ƙarfin maganar su, shi yasa ba a faɗa mana ko su waye ba. Sannan kuma ba wani abu na dogara da abin da aka yi illa ya ka kaulan din kawai, kaulan mujarradan malala. To suka ce innahu mushtarakun bainal karahati wat tahrim. Suka ce a umurni duk sanda ya zo yana cin kasuwa biyu ne, yana cin kasuwan haramun, yana cin kasuwan karaha. Su kuma suka ce haka. Kun ji ko?
Suka ce ai in kana neman asalin ma'anan hani, to wannan biyun ne. Shine wai hadha huwa asluhu, aslu ma'anahu. Wal qarinatu hiya allati tasrifuhu ila wahidin minhuma. Suka ce sai dalili ne zai zo ya juya shi daga haramun ya mai da shi makruh, ko daga makruhun zuwa haramun. Kaji su kuma yadda suka ce ko? Wa qala jumhuru, abu ya fara girma yanzu. Wa qala jumhuru, mafiya yawa suka ce inna mujiban nahyi, nahyi fa ma'anansa fa haramtawa ne kawai. Kaji suka sun tsaya guda, haramtawa kawai. Wancan suka ce karaha kawai, wancan suka ce da karahar da haramtawa duk ɗaya ne, yana yawo ne tsakanin su. Wanda suka ce haramun ne kadai. Ka riƙe nawa yanzu? Kuma maimaita daga masu cewa karahiya ne kawai, in ya bar karahiya dalili ne. Daga masu cewa a'a, da karahiya da haramun yake yana tsaye tsakiyar su ne, dalili zai iya kawo shi nan, zai iya ciran shi kuma daga can ya kawo shi nan. Mun fahimci wannan? Da masu faɗa wannan, jumhur suka ce a haramun kaɗai yake. Kaga ba maganan ya ci kasuwa biyu, ba maganan karahiya kaɗai. Su ne jumhur ko? To suka ce inna mujiban nahi huwa tahrimu, fa hadha huwa ma'anahu al-haqiqi alladhi wudi'a lahu. Yace ga molin da aka buga masa kawai. Ai da muna neman wani irin moli ne aka yi, suka ce to ga asalin molin da aka zare shi ciki, haram kawai. Yawwa, duk wanda ya ce zai sa mana baki a nan gun, za mu buga da shi. Wala yustamalu fi ghairihi. Kaji suka hadda cewa ma ba za ma a yi aiki da shi a wani ba illa ala sabilil majazi kawai. Yace hani haramun, duk sanda ka ji an tafi hani ba na haramun ba, kawai majazi ne kawai, je kana yi ka ne. Amma na asalin kamar ba ma tare fa. To muna tare a masallacin ko? To a fahimtar to mu je ban jin kamar abun bai da taqidi, kamar abun ba a kulle yake ba ne. To a ni kam ai in mun gama zan yi tambayoyi zan gani. To wal qarinatu hiya allati tadullu ala iradati hadha al majazi. Kuma ita dalilin shi zai zo ya gwada mana wannan majazi din. Wato in ya canza daga haramun ya tafi majazi ya kai shi wani wurin, karinar ce za ta gaya mana. Wa amma law tajarrada, amma in dai kawai ba komai da na karina, to fa yufhamu minhu tahrimu la ghayrahu, kawai haramun ake fahimta, kar ka sa wani ciki. Wa qawlu jumhur huwa rajih. Mala yayi sauri ya ce wo, ya ce ai zancen jumhur shine rajihin zance. Kar kai sauri, wai kar ma ka tafi wani wuri, bari ya tattaro hankalinka da wuri. Shi maganar jumhur cewa an buga molin hani kawai akan haramun ne, randa ka gan shi wani wuri majazi ne. Mafhum? To fasiratun nahyi wudiyat li tadulla ala talabil kaffi. Ai mun ce dama a tarifin sama mun ce annahyu talabul kaffi anil fi'li ne ko ba ka muka faɗa farko ba? Yace wudiyat li tadulla ala talabil kaffi, an ajiye wannan kalmar dama don ta nuna cewa an nemi ka bar wani abu ne haka kawai kat'an karkai. Wal aqlu yafhamu hatma, shi kuma hankali daga an ce masa irin wannan yakan gane an hana kan nan saboda a haramta ma shi ne. Haka hankali abun zai fara zuwa masa kenan, wannan abu fa Allah ya hana. To farko abun zai zuwa kwakwalwanka ya hana ɗin, to abun ya haramta ko wani abu daban. Suka ce molin da aka buga shi don shi kenan, farko abu da zai zo ma sai dai dalili ya kawo sai ka gamsu. Kamar da aka ce rabbana, ka ce addu'a ne, ka ce eh wallahi kuwa. Kaga kenan dalili ne zai gwada ma ya aka yi, sai ka gamsu, amma fa majazan ne. Na'am, yaka ce fa min sigati nahi mujarrati anil qarina wala ma'ana lit tahrimi illa hadha. Yace haramtawa kuma bai da wani ma'ana in ban da wannan. Kace kar kai abu kaza, bai da wani ma'ana in ban da ka bar shi a babin haramu. Wa yu'ayyiduhu anna salafa, ya ce ƙari akan wannan ma akwai ƙarfin gwiwa na cewa magabata fa kanu yasadiluna bi sigati nahi mujarrati ala tahrim, su in ce abu kaza ka suna nufin haramun ko? To an karkare ko? To me suka ce? To wanda muka karanta yanzu ba na ce mun gama zan yi tambaya ba, an gaya ma na fasa ne? Na?
Kaulin malamai uku.
In ku ga madalla, bismillah.
Farko suka ce karaha ne.
To.
Na biyu suka ce tana mushtarakun bainal karaha wa tahrim. Na uku kuma suka ce a'a, duk inda ka samu kawai wani nahayi kawai haram.
Madalla. Yawa, su can suka fara su, maganar ka ta yi kyau, in ban da ƙarin haske kaɗan da ya ɗan bari, cewa su wanda suka ce karaha ne, suka ce sai dai in dalili ne shi zai zo ya canza mana shi daga karaha ya kai shi wani wuri. Haka ne? Wanda suka ce yana tsakiya tsakanin haramci da makruhi, wata rana wato shi dai yana tsakiya kawai, haram zai iya jan shi su tafi tare, makruhi ma zai iya jan shi su tafi tare. Haka ne? Da ƙarina. Jumhur suka ce a'a, haram ne kadai, domin an gina shi musamman don hanin, hani bai da wani ma'ana ban da haram. Haka ne? In wani dalili ya zo zai zo, to zai zama hanin majazi ne kawai. To mu je. Hal yaqtadin nahyu alfawra wa takrar? Shi ma da tambaya ne. Shin duk sanda Allah ya hana abu, ai sauri a bari, ko kuma akwai mai karɓan jinkiri? Wannan mun yi shi a amri. In Allah ya hana abu, yana hanawa kawai rannan za a daina, ko dai akwai wani shi zai ba da gap ma zai yadda? Shin idan aka hana din, ko kullum sai an sake hanawa, ko kuma hani ɗayan nan zai dinga yi kawai, ba zai expire ba? Shi ma tambaya ne, za mu ji kamar yadda dai muka yi amr. To, zahabal ba'du, nan ma dai aka fara da 'yan kaɗan ne. Wasu yoga, kun san yoga ai? Yawa, wasu sace sun ce annan nahaya, ba ko kullum sai Hausa, annan nahaya, mutanen Kamaru sun dinga ta matsawa karatun nan a yi shi da Fulatanci, muna bin ku, amma kawai bakinka muke gani yana motsa. Sai mu ce to, wanda ake zama da su din inda ya Jimeta ne, mafiya yawan su Fulatanci babu. To ba da za mutum ya ɗauki littafi shi kare ta karatu kuma. In gwanda in matsala ɗaya ɗaya nan za ka iya maudu'i ka ce da matsala guda ɗaya, domin akwai karatun da muka yi Abu Dawud akan babin addu'a, daga hannu sama, kifa shi da kaza kaza. Wani professor ne fa, sai ya min magana, ya ce mini gashi muna bi kuma ka zo gabar da ina buƙatar ta, ka yi shi da Fulatanci zai amfane mu, akwai mabiyanka sosai a Fulatanci. Na ce masa to wannan akwai matsala, sai dai in ɗauki ƙwaya ɗaya matsalar in tattauna ta ita kadai don in sake. Sai wata rana sai na samu wani wanda ya tattauna matsalar da Larabci, sai na ga kuma iya abun da muka yi Abu Dawud din bai ƙara ba bai rage ba, sai na yanke wurin sai na tura masa. Kaga ya hutar da tunda yana jin Larabci. Shi wancan professor ne, yana jin Turanci, yana jin Faransanci, yana jin Larabci, yana jin yaruka ya kai bakwai, amma ba Hausa ciki. Da saura ko? Ka ji hasada fa da Allah da son kai. Eh, inda Afirka nan ne akwai saura. Don Hausa Afirka tana da ƙarfi sosai. Ita ce ma yare mafi girma kenan a nan dai nahiyar mu na yammacin Afirka kam. Amma fa in ka fita daga nan ɗin shikenan. Yanzu in ka shiga su Somalia da wancan, ka je ka ce musu duk kun Afirka ne, ku ji Hausa? Ha? Daga nan Kamaru, Chadi, Sudan, Djibouti, ka tafi duk Afirka ne. Su Gabon, su Central Africa, wa zai ji ma Hausa in ban da Bahaushen da ya je shi rani a wurin? To mu je, ku kuma kuna ganin ma duk duniya ku ne. To, wa dhahaba al-ba'd ila anna an-nahya la yadullu bi sigatihi ala al-fawr wa takrar. Kace a'a, wato kalmar nahyu kadai, hanawa kawai, to shi ba zai gwada mana a maimaita ba ko a yi sauri, duk wannan baya gwada mana wannan. Haka muka yi amri ma ai baya gwada wannan shi. Li'anna ɗabi'atahu la talzimu zalika, ai ɗabi'arsa baya gwada haka. Yanzu misali na ce ma ka daina abu kaza, to a cikin abun da na ce nan baka iya riskan haramci ko karahiya ko baka iya fahimta wannan, ka fahimta? Sai dai da ya na yi magana kuma me muke yin magana na kawo ta, kaga ita ce ƙarinar kenan, ka fahimta? Da yaya na furta kuma wani zance ne ya taso ma na faɗi wannan maganan nan, kaga wayannan gaba da bayan nan su ake ce musu ƙarina. Yanzu kan na gane, waɗanda ma ba su gane ƙarina ba yanzu za su iya ganewa. Yi mana sai yanzu ko ka faɗi gaskiya. Domin me? Ita magana dama magana take jawo magana. Kuna hira sai ka ce masa to bari in gaya ma gaskiya, Kar ka kuskura, yawwa, kar ka kuskura ka sake irin wannan garajen nan. Kai da kanka za ka iya gane wani magana ta wuce baya. Magana da kuke ta wasa kuke yi, in ba ta wasa ba, to abun ka fa ya haramta wannan abu yanzu. In kuma maganan ta wasa wasa kuke, to ya zama karahiya ne. In kuma maganan tana neman a roƙi a samu mafita ne, ka san addu'a ne. In kuma maganan da kuke yi, wannan abun fa gaba ɗaya fa babu inda za mu sa hannu yanzu, al'amari ya riga ya lalace, to ka zama ya zama ta abu nan yas kenan. Ko ba gane ba ne? Ka ga sai cire tsammani ne wannan abu shi kenan ya riga ya lalace kenan ko? To kaga za gane an cire tsammani a cikin maganganu na gaba da na baya, shi zai hukunta mana menene aka ce. To shi yasa kenan kaga nahayi a shari'a yana bukatan ka san gaba da bayansa, shi zai tabbatar maka wani irin nahayi aka yi. Allah ya ce kada yi abu kaza, to shikenan, me baya me gaba kawai. Don shi yasa aka ce rubutun bashi, mafi yawa fa mutane suna fama da iri wannan matsalar fa. Yanzu akwai mutumin da na san shi wallahi, kuma na san shi, ina kyautata masa zato sosai. To sai dai matsalar, a kullum kai magana a gabansa, iya abun da ya sa a rai ɗin nan, to ba abun da zai kautar da shi daga shi. Kuma matsalarsa rashin sanin wayannan qara'in ɗin ne. Magana ba kullum mutum ya faɗe ta yana nufin abun da kake nufi kaɗai yake nufi ba, ba haka magana take ba. Mafhum? Misali yanzu akwai wani abu da hadisi ya zo a cikin Abu Dawud cewa duk mutumin da ya yadda masala lahu rajul, wani mutum ya zo ya tsaya misali a bayana ɗin nan, sai a samu ɗan agaji ko wani makamanci wannan sai ya zo ya tsaya. Hadisi ya bayyana wannan aikin wuta ne ƙarara. Haka ne? To da Allah wace karina ce? Kun fahimta? To duk wanda za ga akwai babin wato rashin ɗaukan abu da ma'ayir, ba zai iya ɗaukan abu da ma'aunai gaba da baya ba, a na tsakiyar nan kawai yake ko, to zai dinga samun matsala. Kuma zai ga wani ko wanda ya fi shi ilimi kuma ya bari an yi. Ka fahimta? Wancan hanin nan na wani nan mana irin abu ne? Wannan shine kawai matsalar da annabi ya ce wanda ya bari aka masa kaza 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 kaza. Wannan hanin ne ake tambaya, wani iri kai ka fahimce shi? Tunda hani dama abubuwa da yawa ƙarƙashinsa, yanzu muka ji su. Shine amfanin dama nake so wai akalla sanin iri wayannan abubuwa za su dinga sa rangwame a cikin harkar rayuwa na addini. Domin in hani misali mujarradin lafazi kawai ka ɗauka, babu wa'annan ma'aunan, to za ka dinga haramta abun da bai haramta ba. Abun da girmansa bai kai haramun ba, makruhi ne, sai ka ce ai haramun ne, mai yin sa ma dan wuta ne. To wannan shine matsalar da kuma take kawo mana damuwa a cikin wato society muke ta muce masa. Na'am, shine matsalar. Amma idan wa'annan ma'ayir din suna aiki, shine ilimi ya aiki kenan. Haka ne? To ba kasafai za ka ga mutum don ya wani ya aikata abu zai kafirta shi a kansa ba, sai dai in ya zama kaf'an ne. Mafhum kalamin haka? To mu je.
Mana kan magana da wannan ƙarina, kamar yadda wasu rana suke ma amfani da wannan wailul lil musallin. Ai da wani ma ce.
Kaga in an ɗebe ƙarina.
Aka cire wancan.
Eh, wannan ko a Qur'ani sai ai barna cikin an tashi wailul lil musallin. Shi yasa wani mawaƙi, ai mulhidi ne wannan alamansa, kana sauri, ya ce ma qala rabbuka wailul lil ladzi sakhiru, bal qala rabbuka wailul lil musallin. Ma qala rabbuka wailul lil ladzi sakhiru. Yace ai ba inda Allah ya ce duk mashayin giya Allah ya tsine masa albarka dan wuta ne, ba inda Allah ya faɗa. Amma ya ce masu sallah wailu. Yanzu wannan yafi kyau kenan. Gwanda kenan a sha giya tun da shi babu narko a kansa, amma sallah akwai narko. Ka ji magana fa. Na wailu lil musallin alladhina an salatihim sahun. To da Allah in mun koma asalin ma'ana wannan ma, dukkan mu nan wailu ta tabbata kanmu ne. Na in ba garina alladhina hum an salatihim, ba a ce fi salatihim ba. Da an ce fi salatihim, ni da kai duka mun shiga, domin cikin mun nan babu wanda baya sahi cikin sallah. Kaga ba gane me ake nufi ba? Cewa aka yi masu sallah, kun fahimta? Alladhina an salatihim sahuna anis salati, wani abu yakan iya ɗaukan su ba su yi sallah ba. Amma in kace alladhina fi salatihim, Wato waɗanda wani abu yake jan su suna cikin sallah. Ni da kai, waye wani abu baya jan mu? Ba ku gane me nake nufi? Na'am, alladhina an salatihim, wato wani abu yakan iya ɗaukan su ba su yi sallar ba ma, ko ba irin su? Na'am, wani abu ya ɗauke su ba su yi ma sallah ba, ba matsala. Haka kake kai? A'a, amma da an ce wasu mutanen da suke sallah, cikin sallan wani abu yake ɗaukan hankalinsu, ni da kai waye tsira? To mu ne wailu ko wa'incan? Wa'incan ne. Domin mutum ya tsaya ya yi sallah raka'a biyu tak, bai yi tunanin komai na duniya ba, daga Allahu akbar har assalamu alaikum, abu ne wanda yake da wahalan gaskiya cikin mun nan. Haka ne? To aka ce to mu ne masu wailu, waye bai fita, waye ya fita? A'a, waɗanda dai sallar ko ba su yi ba, don yanzu wani a harkar rayuwarsa nan sallah ba wani abu ba ne. Girmama abun da yake yi, fifita shi akan sallah, zai iya bai sallah ba har ta wuce ba. To da su ake, ba da waɗanda suke sallah suna tunanin wani abu na duniya ba. Mafhum? Wa dhahaba al-ba'd ala anna hadha an-nahy fi aslihi yufidu al-fawra wa takrara. Suka ce a'a, ba kamar da kuka faɗa ba, yana nuna ai sauri sannan kuma za a maimaita. Wa takraru kaffi, da kuma maimaita hani, wasu damati fi jami'il azminati, sannan kuma dawwama bayan ma an hana ka hanin har abada yana nan ne a duk zamani. Kama yaktadi tarkal fi'li fawra, annan kuma hakan hukunta wannan duk aikin da aka ce an hana ɗin nan, to maza maza ka yi ƙoƙari ka bar shi, ai fil hali, a lokacin. Fa idza naha shari'u, idan shari'a ta hana abu, fa alal mukallafi, to duk baligi fa ya zama dole kansa alkaffa anhu halan, a lokacin da wuri wuri ya bari, sannan kuma kar ya ce zai nan gaba ba daiman. Li'anna imtithala, domin al-imtithal, dabbaka umurni a nan gun a babin nayi, la ya tahaqqaqu illa bil mubadarati, ba zai tabbata ba sai an yi gaggawa an bar abun da shari'a ta ce a bashi, kuma a bashi a lokacin. Wal istimraru ala hadha al imtina'i, kuma sannan kuma mu ci gaba da barin aikin har yanzu. Wa aidan inna al fi'la innama naha shari'u anhu li mafsadatihi. Ai ba wani aiki mai kyau da shari'a ta ce kar mu yi shi. Duk wani abu da kaga shari'a ta ce kan mu yi, munin abun ne yasa shari'a ta ce kar mu yi shi. Ko wala yumkinu dar'u hadhihi al-mafsada, ita wannan barnar kuma tunkuɓe ta fa da koɓe wannan barnan fa ba zai yiwu ba fa illa bil imtina'i anhu halan, sai an bashi da wuri wuri, sannan kuma bayan an bashi da wuri wurin kar a yi shi kuma daga baya. Kun gane wannan magana? To wa hadha ma nurajju, ya ce mu ma fa nan muka karkata, mu ma nan muka karkata. Hal yaktadi nahya fasadan manhi anhu? Wanda lokaci ko kuma ana abu mai daɗi sai ku sha tashi. Lokaci ƙarfe nawa ne yanzu? Na? To shi kenan, ba damuwa. Wani ya ce min, ka malam, ka rage karatun kan nan, ba wanda zai zauna ma awa ɗaya zai saurare ka, bari in gaya ma. Wai wanda ake a abin nan a online nan a sassaƙe shi a ɗan na ce la ilaha illa, kuma fa yana kan wayan fa zai fi awa 2 fa, amma ya fi zo ya taba nan, ya taba nan, da mai amfani da mara amfani, wato liya miza lal khabitha min at-tayyib. Na ce to na ji. Yanzu mu dinga minti 30 30 kawai sai mu tashi ko? To yadda ake kara ka yi shawararsa. To shi kenan, mu ajiye shi ana za mu tashi. Hal yaktadi nayu fasadal manni anhu? Wai duk sanda shari'a ta hana abu, abun da aka hana kam bataccen abu ne? Na'am. Mene na? A babu, tsallake shi muka yi. Mu tsallake shi da gangan muka tsallake shi. Ko mu biya? Ba wani abu a cikin malamin zuwa wani za ka iya taka shi kawai ka wuce abu. To insha Allah yanzu kam dai ban sani ba yau menene ne. A insha Allah ina nan, insha Allah za mu karatu ran Juma'a bi iznillah. Ya kamata mu dan ba da hutu ko na sati 2 haka. Ayya.
Ku bari mu shawara mu nan da manta su bai zama ko? Manta su bai shekara ba su. To shi kenan. A ko da na ɗan sati 2 ne, wataƙila bayan dai 15 ga watan nan kam, bayan 15 ga watan nan wanda muke cikin nan, to ya kamata na yi tafiya kaɗan, wanda ku tafiyar ba za ta wuce ko kwana 10 ba, amma bayan ta kuma akwai tafiya kuma ita ma, ita kuma za ta yi sati 2 in Allah ta'ala ya yarda. Amma duka kuma a wajen ƙasa ne, ba a cikin Najeriya ba ne. Ɗaya Kamaru, ɗaya kuma ba zan gaya muku sai lokacin yayi. Abin da muka faɗa daidai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu lada. In akwai kuskure a ciki, Allah ka mana gafara. To jama'a, mu gode wa Allah bisa sauƙin da ya kawo wannan abinci. Kun ga mun yi ta kuka wancan karon. Wannan shine ɗan adam, wato wanda yake ya san me yake tsakaninsa da Allah. Wato sadda Allah ya masa rangwame, ya masa godiya. Sadda ya samu kansa cikin kunci, ya roƙi Allah sauƙi. In mun yi haka ba mun yi adalci ba? To saboda haka yanzu ka alhamdulillah, Allah abinci ya yi sauƙi. To yanzu kuma abun da muke so, Allah ka ƙara mana. Ka san ba barin tambayan ka mai ba. To kuɗi ko? Yawwa, Allah ya kawo kuɗi. Sannan sauran kayayyakin masarufin nan su ma Allah ka sauke su. Yawwa, a sauke taki, a sauke dala, domin shegiyar nan in ta zama ƙasa, to za ga insha Allah. Ka san sharrin Amerika ne wani abu, kar ka zaci wai wani abu, abun yana da alaƙa da wallahi da harkar mulkin duniya ne. Musamman ka san mu 'yan Afirka nan kallon mu dabbobi. Kun gane? Shi yasa ake mana wannan abu. Kuma Amerika tun bayan yaƙin duniya na biyu suka yi yaƙin duniya na uku. Yaƙin duniya na uku shine ɗaga kuɗinsu akan kuɗin kowa a duniya sai ɗaiɗaiku. Kun fahimta ko? To amma duk da haka namu yayi worst, yayi yawa sosai. Saboda haka wannan ma in mun roƙi Allah fa zai mana shi. Allah ba abin da ya gagare shi. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ka karya dala. Allah, in dala ta karye, ka karya man fetur. Domin yanzu ko da amfanin yayi sauƙi, mai mota in ya caje ka kuma sai ya ɗaga. Nan da nan sai ya ce ma 2,000. Ka saye shi kana murna, kuma an caje ka 2,000. Mai inji ya ce 2,000. Mai abun nan, mai surfe ya ce ma 6,000, 7,000. Kaga har yanzu dai ana nan ne kawai. To in ba man nan ya sauka ba, to ba za a koma cikin al'amura da daidaita ba. Amma mu da kuke ganin miskinan nan, in dai muna roƙon Allah da ikhlasin zukata, wallahi Allah yakan iya canza abu da dalilin mu. Kar mu raina kanmu, ta dalilin mu Allah zai iya canza abu. Saboda mu ba mu da komai yanzu ya rage in ban da addu'a. Ba komai, ba gidan marayu, ba gidan samari, ba gidan tsofaffi, wanda duk duniya ƙasashe wanda suka ci gaba akwai wannan. Saurayi ɗan shekara 18, la namiji la na mace, ya fita daga gidan babansa, an gina masa gida. Za a ba shi aikin da zai ishe shi ya rayu, saboda shi baya ɗaukan ɗawainiyan wani. Ɗaukan ɗawainiyan wani sai ku ɗan Afirka, ba mai ɗaukan ɗawainiyan wani. Kai ɗan babbanka ya yi rashin lafiya, ina ruwanka da shi? Ya fennon ka ai ita ma ran nan ma ta karye, ta karye ranta, ba abun da ya shafe ka. Wannan sai mu, su ba ruwansu da wannan. Saboda haka akwai gidan matasa su ci gaba da rayuwa. Tsoffi tsoffin nan duk a tattara ku a mai da ku gidan tsoffi. Ƴaƴanka ma sai ka yi bara sannan za su gaishe ka ma. Kawai su lafiyayye kawai. Ka ji da Allah sharrin duniya. Amma mu nan miskinai an bar mu tun kana yaro hidima, ka tsufa hidima, har ka faɗi ka kwanta ka koma wa Allah maɗaukakin sarki. In mun yi addu'a Allah zai karɓa. Allah muna roƙon kawo mana sauƙi. Na? Ba abun da suka roƙe bai fi 400,000 ba. Maganan banza ne kawai. Na ji wannan duka duk abun da suka sanya miliyan 8 da wani abu har yanzu suka sanya shi. Wannan shine sauƙi mu da muke so za a kai shi miliyan 2. Na? Ji mana ya tashi a nawa ne yanzu? Jiya BBC na ji, BBC Hausa na ji wannan, shi yasa na gaya muku da confident na ga faɗi wannan magana nan. Don su ba sa yaɗa labaran da suke ba haka suke ba. Abin da suka yi rage surutu ne. Ka san mutum ya tashi yana son siyasan nan, ba abin da ba zai iya yi ba. Yanzu duk wani so dan abun da muka ji ke jin haushin nan ai ta a rarrage sai a zo shi a yaɗa mana dawa kuma sai mu yi. Shi ne kawai, ba wani abu ba ne. Da yake mu dama miskinai ne, mu dama shinkafa ce kawai damuwar mu da taliya. In sun yi sauƙin mai Shikenan, garau garau mu ta ɗiba mu mutu. Mu ba wutar lantarki, mu babu ruwan sha, mu babu lafiya, mu babu education, mu babu, mu babu, mu babu komai. Kawai yanzu dama dawa ma ta gagare mu. Kaga yanzu in an sauwaƙe mana ita, shikenan sai mu zaɓa kuma. Allah sarki. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Ko mu ƙaura ne ma ni Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alhamdulillah. Ya faɗi gaskiya.